Labaran B da B a Najeriya, a gama tsakanin jami'an tsaro da kuma mabiya ɗariƙar Shi'a ya yi sanadin mutuwar da 'yan sanda biyu. Muna tafi da tattaunawa ta musamman kan bikin ranar Hausa ta duniya da ke gudana a yau. Sannan Isra'ila da mayaƙan Hezbollah na ci gaba da yi wa juna ruwan makamai masu linzami daidai lokacin da yaƙin Gabas ta Tsakiya ke ɗaukar sabon salo. Tuma da Lions kuma ga labarin kamar yadda suke. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da mutuwar jami'an ta biyu yayin da wasu suka samu raunuka a arangamar da suka yi da mabiya mazhabar Shi'a da ke gudanar da mazahara jiya Lahadi a birnin Abuja, fadar gwamnatin ƙasar. Wakilinmu Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ci gaban labarin.
Gama tsakanin mabiya aƙidar Shi'a da jami'an 'yan sanda a birnin Abuja, lamarin da ya janyo asarar rayuka. Ga abin da kakakin hukumar 'yan sandan Abuja, SP Josephine Adeh, ta shaida mun.
'Yan Shi'a ɗin nan suka fara attacking yaranmu da kone-konen motocin 'yan sandanmu, sun kashe mana yara guda biyu, guda uku suna a asibiti. Mun yi kame muna investigating na meye ne ya sa suka fara attacking 'yan sanda. Ba abin da muka musu, sun fito da makamansu.
Na zanta da Abdullahi Musa, wanda shi ya jagoranci tattakin, ga kuma abin da yake cewa.
40 ne muke yi na tunawa da shahadan Imam Hussein. Muna tafi lafiya, 'yan sanda suka buɗe mana wuta. Sun kashe mutane ba mu san adadin su ba. Sun kwashe su sun tafi da su, kuma sun kama mutane da yawa. Muna da mutane guda tara wanda aka harba, akwai ma mai ciki. Mu dai ba mu da makami, kuma ga videos nan sun taɓa harbe mutum a 22nd July 2019, sun buɗe mana wuta lokacin da ɗan sanda something Usman ya zo yana magana da mu, suka harbe shi ta baya. Don haka su suka sanya suka yi suka kashe mutanensu.
Na kuma zanta da wani shaidan gani da ido da ya bayyana sunansa a matsayin Yahaya.
Mun zo wucewa muka ga yadda suke harbi cikin waɗanda aka harba. Na san shi, yanzu haka ana shirin za a je a mai sutura. Yaron ya zo wucewa ne shi ma, amma ɗan sanda baka san masu zanga-zanga ba.
Ya zuwa yanzu dai hankali ya kwanta, babu wani sauran fargaba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To har yanzu a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi nasarar karɓo mutane 20 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa wani taro a jihar Benue da ke arewacin ƙasar makon da ya gabata. Da cikin wani sako da rundunar ta wallafa a shafinta na X, ta ce dukkanin mutanen ɗalibai ne a sashen koyon kiwon lafiya. Kuma bayan yin garkuwa da su an wuce da su kai tsaye zuwa jihar Enugu ta kudancin ƙasar. Garkuwa da ɗalibai a Najeriya ba wani sabon abu ba ne, la'akari da yadda hakan ya zama ruwan dare musamman a arewacin ƙasar. Sai dai kuma ta cikin jawabin da rundunar ta wallafa bata ce komai game da biyan kuɗin fansa ko akasin haka ba. To har yanzu kan batun na tsaro a Najeriya, 'yan bindiga da suka yi garkuwa da wasu mata 26 a garin Allawa da ke karamar hukumar Shiroro ta jihar Neja sun fitar da wani faifan bidiyo ɗauke da bi daga cikin matan, inda suka buƙaci a kai musu babura 130 kafin su sake su. Daga birnin Minna, fadar gwamnatin jihar Neja, wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin bidiyon da 'yan ta'addan suka fitar mai tsawon dakika 30, biyu daga cikin matan sun buƙaci 'yan uwansu da su gaggauta samar da baburan da 'yan ta'addan suke nema domin samun kuɓuta daga hannunsu. Sai dai galibin iyalan waɗanda aka yi garkuwa da sun bayyana cewa babu inda za su iya samun kuɗin da za su sayi waɗannan babura da 'yan ta'addan ke buƙata. Malam Sunusi ɗa ne ga ɗaya daga cikin matan da aka yi garkuwa da sun.
Suka ce da cewa a ba su mashina irin manyan-manyan Honda nan. To alhalin gaskiya, wallahi wallahi, ko kaddara ma ba mu da shi wanda ya ce zan kwato su.
Shi ma Yahuza Shehu Makeri, wanda 'ya'yansa biyu na daga cikinsu, cewa ya yi.
Wanda ke karkara yana ci da kyar, an ce ya kawo irin mashin ɗin da shi bai ma san ta ina zai nemo shi ba, kaga akwai wahala. Aka nemi a ba su kuɗi, suka nuna kuɗi ba matsalan su ba ne, su dai mashina suke da buƙata, kuma mu ba mu da hanyoyin samo wannan mashinan, kaga dole muka haƙura muka zira masarautan Allah ido mu ga abin da hali zai yi.
Tuni dai aka samu wasu daga cikin 'yan uwan waɗannan mata da suka fara haɗa waɗannan babura. Ibrahim MG shine shugaban wata ƙungiya ta Alawa Eagle Eye Forum.
E, mashina biyar biyar ne suka sa bisa ga kowace mace. Zuwa yanzu mutane biyu ne su ne suke magana da su akan yadda za a tattara.
A watan Fabrairun wannan shekara ne dai 'yan ta'addan suka yi garkuwa da waɗannan mata a wani hari da suka kai kan hanyar Alawa zuwa Fandogari. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
To an gaishe da Ismail Karatu Abdullahi.
Yanzu kuma sai Burkina Faso, inda rahotanni daga ƙasar suka ce mutane 100 zuwa 200 ne suka mutu a lamarin da aka ce ya biyo bayan wani harin da 'yan ta'adda suka kai birnin Barsango da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kabiru Muhammad Dan Bauchi na ɗauke da rahoto a kai.
Harin da ya faru ne a daidai lokacin da mutanen yankin ke taimakawa sojoji domin haƙa wata ganuwa domin bayar da kariya ga sansaninsu, kuma suna tsakiyar wannan aiki ne 'yan bindigan suka buɗe musu wuta ta kowane ɓangare. A cewar majiyoyin da hakan ya ritsa da fararen hula da sojoji da suka yi ɓatan dabo, sannan 'yan bindiga suka kwashe makamai da dama gami da motar ɗaukar marasa lafiya mallakin jami'an tsaron. Haka zalika mutane da dama sun jikkata a harin, inda aka bayyana cewa akalla mutane 140 ne aka kwantar a cibiyoyin kiwon lafiya mafi kusa. Tuni hukumomin ƙasar suka umarci ma'aikatan kiwon lafiya musamman a ɓangaren tiyata na garin Kaya da ke tsakiyar ƙasar domin su dawo bakin aiki a cikin gaggawa saboda tallafawa waɗanda aka kwantar a asibiti.
To Amalu kuma bayanai na cewa wani harin jirgi mara matuki ya yi sanadin mutuwar fararen hula 15, cikin su har da ƙananan yara a arewacin ƙasar. Rahotanni na cewa wannan ta faru ne a wajen da 'yan awarin Abzinawa da kuma sojojin ƙasar da haɗin gwiwar sojojin hayar Rasha na Wagner ke fafatawa da juna. Tuna dai ƙungiyar awarin Abzinawan ta zargi ɓangaren sojojin da ƙaddamar da harin da ya lashe rayukan fararen hular. Tana mai cewa mutane 21 ne suka mutu, 11 daga cikinsu ƙananan yara. Wasu ganau daga cikin wato daga yankin Natin zuwa tan inda lamarin ya faru sun ce harin farko ya fara da rani kan wani ɗakin sayar da magunguna, yayin da ɗayan kuma ya faɗa kan wani taron jama'a. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce ta gama shiri tsaf na kashe miliyoyin murguza-murguzan beraye da ke cinye wasu nau'ikan tsuntsaye da ke rayuwa a bakin ruwa masu matuƙar muhimmanci ga ƙasar. Hukumar da ke kula da gandun daji ta ce waɗannan beraye da ke cinye tsuntsayen da ransu za su game da ajalinsu ta hanyar banka musu guba mai matuƙar muni da za ta kashe su nan take. Shugaban hukumar kula da gandun dajin ƙasar Mark Anderson ya ce baya ga cinye tsuntsayen da ransu, berayen na kuma bin kwansu suna shanyewa, don haka ya zama wajibi ƙasar ta ɗauki mataki kafin su shanye wato su shafe tarihin tsuntsayen daga doron ƙasa. Ana sa ran za a fara kisan berayen a wani ƙaramin tsibiri da ke da nisan kilomita 2,000 daga birnin Cape Town, inda ta'addancin berayen ya fi muni. Isra'ila ta yi lugudan wuta a cikin Labanan a jiya Lahadi, tana mai cewa lalata dubban rokokin Hezbollah tare da daƙile wani mummunan hari, a yayin da ita ƙungiyar ta ƙasar Labanan take cewa ta yi nasarar harba rokoki da tarin jirage marasa matuƙa cikin Isra'ila. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Wannan lamari dai shine musayar wuta mafi girma a cikin yaƙin da aka shafa watanni 10 ana yi, wadda ta fara daga harin da Hamas ta kai Isra'ila daga zirin Gaza, kuma ya haddasa sabon rikici akan iyakar Isra'ila da Lebanon tare da fargabar bazuwar tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce kimanin jiragen yaƙin ta 100 ne suka yi lugudan wuta a kan sansanoni 270 a Lebanon, tare da daƙile hare-haren da kashi 90 cikinsu sun doshi cikin Isra'ilar. Ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ta musanta cewa Isra'ila ta lalata dubban rokokinta tare da daƙile mummunan harin da aka kai mata, tana mai cewa sai da ta cimma kudurinta na kai wa ƙasar ta Yahudawa farmaki. Tun da aka fara yaƙin Gaza, kusan kulla yaumin sai Hezbollah ta yi musayar wuta da dakarun Isra'ila kan iyakar ƙasashen biyu, a wani abin da ƙungiyar ta kira goyon bayanta ga aminiyarta Hamas. Amma a watan Yuli ne aka shiga fargabar bazuwar wannan rikici a yankin Gabas ta Tsakiya bayan kisan shugaban Hamas Ismail Haniyeh da kwamandan Hezbollah Fuad Shakur, wanda aka zargi Isra'ila da aikatawa.
To a wani ci gaban kuma, sashen binciken sirri da tsaro na Amurka ya sanar da taimakawa Isra'ila wajen kakkaɓo tarin makamai masu linzami da ƙungiyar Hezbollah ta jefa wa Isra'ila daga Lebanon a ci gaba da yaƙin sunkuru da ke wakana a tsakanin su. Wannan na zuwa ne bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke cika bakin cewa harin baya-bayan da ƙasar ta kai wa Lebanon su mun taɓa ne kan irin hukuncin da za ta yanke mata na nuna goyon baya ga Gaza.
To nan kuma ranar 26 ga watan Agusta rana ce ta bikin harshen Hausa ta duniya, kuma an fara gudanar da bikin ne a shekarar 2015. Ƙasashen Najeriya, Nijar, Chadi, Ghana, Mali da kuma Senegal da sauransu na cikin na gaba-gaba wajen gudanar da bikin wannan rana. Aisha Shehu Kabara ta tattauna da Dr. Kamilu Bashar Rangaza, malami a sashen koyar da harshen Hausa na kwalejin Aminu Kano da ke tarayyar Najeriya.
Gashi ana bikin ranar Hausa ta duniya, wane irin tasiri ranar take da shi?
Ranar ta samo asali ne daga shekara ta 2015, inda waɗansu bayan Allah waɗanda suke yawan rubuce-rubuce masu kishin Hausa, sadarwa ta zamani, Facebook da sauransu, suka haɗa kansu suka samar da wannan rana a matsayin cewa ranar 26 ga wata rana ce da ya kamata a ɗabbaƙa, a riƙa aiwatar da waɗansu abubuwa da suka keɓanta da harshen Hausa da adabin Hausa da al'adun Hausawa. Kuma sun yi la'akari ne da irin yadda tsarin rubutu ya zo ƙasar Hausa. Kamar da ake magana, suna ganin cewa wannan ita ce ranar da aka samar da baƙaƙe masu lanƙwasa. Akwai ɓa daga ba wadda ake lanƙwasa ta ta zama ɓa, sannan akwai ƙa daga ka wadda ake lankwasawa ta zama ƙa, sannan kuma akwai ɗa daga da wadda ake lanƙwasa ita ma ta zama ɗa. A shekara ta 2018 sai kuma kusan abin ya zo mana ƙasar Hausa, inda masana da malamai da masu nazarin harshen Hausa da ku 'yan jarida abin aka kama shi hannu biyu cewa kusan mu ya fi cancanta ya zama muna amfani da wannan rana, kusan ta keɓanta ne akan harshenmu na Hausa. Ana yin abubuwa daban-daban masu muhimmancin gaske. Na farko dai ana ƙara tunawa duk wani mai magana da harshen Hausa, musamman Bahaushe wanda ya amsa sunansa Bahaushe, cewa harshensa da al'adunsa da adabinsa abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne wanda ya kamata a yi riƙo da shi. Kuma wannan yasa ake shirya tarurruka musamman a manyan makarantu da manyan masu kishin harshen Hausa a duk duniya baki ɗaya. Wannan ta sa duniya ta ɗauka cewa duk rana da 26 ga watan 8 na kowace shekara yana kasancewa ranar Hausa ta duniya. To bana cikin ikon Allah ya kama yau Litinin.
Dakta, ko akwai wasu tanade-tanade da aka yi game da bikin ita ranar ta Hausa ta duniya?
Mu a nan Kano akwai bukukuwa da aka shirya, malaman manyan makarantu kama daga jami'o'inmu da muke da su a Kano da kwalejojinmu ke koyar da harshen Hausa, an haɗu an samar da wata gagaruma katafariyar ƙungiya ta ƙasa wadda ake kira da Zauren Hausa, wanda aka shirya wannan biki za a yi shi a Jami'ar Yusuf Maitama Sule a nan ƙofar Nasarawa, wanda a shekarun baya an yi a masarautar Rano, an yi a masarautar Bichi, an yi a masarautar Ƙaraye, an yi a masarautar Gaya. Bana kuma sai aka dawo za a yi a wannan jami'a. Kuma wani abu da zai ba da sha'awa shine akwai abubuwa da aka shirya wanda dai ake cewa gani ya kori ji, kama daga al'adun Hausawa, daga tufafi irin na Hausawa da ake amfani da su, akwai wasanni da za a yi irin su wasan kalankuwa, wasan tashe, wasan masu sana'a. Sannan wani a Bishir kumawa shine akwai gasa ta dafa abinci da aka gayyaci 'yan makaranta, musamman 'yan makarantun sakandare, za su dafa abinci da abin sha musamman namu na gargajiya, wanda kusan waɗannan abubuwan su aka rasa.
Wane irin gudunmawa harshen Hausa ke bayarwa a duniya baki ɗaya?
Harshen Hausa, kamar yadda muka sani, harshe ne wanda a